Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A cikin shirin za mu riƙa kawo muku karatun littattafai na tarihin garuruwa da na rayuwar magabata. A yau za mu kawo muku karatun littafin Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaji, wanda aka wallafa a shekarar 1958, wanda Maude Rabi'u Gwadabe zai karanto.
Na biyu, gidan Rumfa. Asalin Rumfa da hikimominsa. Akwai saɓani kaɗan na ainihin asalin Sarkin Muhammadu Rumfa. A wani wurin an gani shi Rumfa ɗan Yakubu ne, wato sarki na ƙarshe a zuriyar Bagauda. Wani wurin kuwa aka ce shi Rumfa daga Daura ya zo. Daga waɗannan labaru da kuma ganin yadda masu rubuta tarihi ke raba mulkin Bagauda da na Rumfa, akwai alamar kamar shi Rumfa ko kakanninsa ‘'yan uba ne ga Bagauda ko jikokinsa. Dalilin yi masa laƙabi Rumfa, an ce wai sa'ad da ya zo daga Daura sai ya sauka a Gaya ya kafa rumfuna. A wani mahallin kuma an gani wai bayan Rumfa ya hau gado sai ya dinga yawo da daddare, wai saboda yawan karnuka a wannan lokaci sai akan ɗora abincinsa a kan rumfa kafin ya dawo daga yawo don kada karnuka su cinye. Rumfa dai kowane irin asali ne da shi, ya yi abubuwan da ba za a iya manta da su a Kano ba. Shi ne ya farfaɗo da sarautar Haɓe, ya ba ta siffofi da al'adu waɗanda ake alfahari da su har zuwa yau. Shi ne ya gina gidan sarki na yanzu, amma fa da fari gidan makama ya gina, sa'an ya gina na sarki ya komo ya zauna. An ce gabanin ginin gidan sarki, sarakunan Haɓe a can unguwar Madabo suka yi gidan sarautarsu, can kusa da gidan Salga Mai Goro. Wannan shi ne dalilin da yasa ake kiran gidan sarki gidan magajin Rumfa. Rumfa shi ya ƙara girman birnin Kano, ya kafa kasuwar Kurmi. Shi ya fara yin dawakin zage sa'ad da yake yaƙi da Katsina, saboda canjin doki in wani ya kasa. An ce shi ya fara kullen bayi, shi ne ya fara fito da kakaki da figini da takalman gashin jimina, a lokacin nan gashin jimina yana da daraja. Shi ne ya fara baiwa babani sarauta, ya ajiye waɗansu a gabansa irin su Kasheka. Kamar yadda aka faɗa a baya, Sarki Rumfa shi ya fara riƙon tagwayen masu lokacin da ya ɗauki masun Nuta da Magawata, ya haɗa su ya ɗinke. Shi ne ya toshe ƙofar bai ta kudu da gidan sarki. An ce shanu 70 aka yanka aka yi sadaka da za a toshe ƙofar, ya kuma bar wasiya kar a buɗe ta komai tsawon lokaci. Ba a buɗe ta ba kuwa sai zamanin mulkin Fulani, an ce Maje Karofi shi ya buɗe ta. Zuwan Shehu Magili. A zamanin Rumfa wani babban sharifi waliyi ana kiransa Shehu Magili ya zo Kano daga gabas. Ya taimaki Sarki Rumfa da littattafan siyasar Musulunci. Dalilin zuwansa kuwa an ce wai yana zaune a Madina sai mafarki da Annabi mai tsira da aminci. Annabi ya ce da shi, je ka yamma ka ƙarfafa Musulunci. Da tashinsa sai ya ɗebi ƙasar Madina ya ƙunshi a Adiko ya yiwo yamma. Duk garin da ya iso sai ya gwada ƙasar garin da ta Madina wacce ke ƙunshe cikin adikonsa, sai ya ga ba ta daidai ba, yana haka har ya iso Kano. Da dai ya gwada ƙasar sai ga ta yi daidai da ta Madina, sai ya ce ashe nan ne inda Annabi ya ce in zo. Shi Shehu Magili shi wata risala ta sha'anin sarauta, wadda cikinta ya bayyana irin abubuwan da suka kamaci sarki. Ita ce Sarki Rumfa ya naƙalta ta zama al'ada a wurin sarakunan Kano. Irin al'adun su ne kamar zaman harɗe a kan gado sa'ad da ake shari'a, da rashin motsi ko kaɗan. Kafin Magili ya koma gabas ya bar ‘'ya'yansa uku a Kano, cikinsu da Malam Isa wanda ake kira Sidi Fari. Ya bar masa carbi da takobi da Alƙur'ani da sanda da mizani. Tun lokacinsa ne sharifai ke zama a wurin shari'ar sarki har zuwa yanzu, kuma daga sunan ɗan nasa Sidi Fari ne aka samo sunan sarautar sharifai. Sarkin sharifai na yanzu zuriyar Shehu Magili ne, kuma a hannunsa kayan gadon suke, wato su sanda da takobi da carbi da buta da Alƙur'ani. Ƙarfin addini da ƙasaitar sarauta. A zamanin Abdullahi ne sarkin Borno ya kawo hari Kano har zuwa Gunduwawa, sai malaman birni suka je suka ba shi haƙuri ya koma. Abdullahi shi ya karya dagaci wanda ya zo Kano zamanin Dauda. Abdullahi ya hilace shi, Ya raba shi da mutanensa, sa'an nan ya kashe shi. Wannan ya yi kama da yadda sarkin Borno ya wa Bayajidda kenan. A zamanin Muhammadu Kisake, uwar sarki wai ita Lamisu, ana yi mata laƙabi da Dabkare, ta sami iko da alfarma har ana yi mata kirari ana cewa, "Mama, uwar sarakuna, tukuba uwar masu gari." Daga wannan ne aka sami kirarin da ake kowane ɗan iya ana cewa dabkara da tufkar yaƙi. Sarki Kisake yana da wata kaka ana ce da ita Mai Ɗaki Awwa, tana da wani ƙane wai shi Gulle. Shi Gulle ya samu fada wurin Kisake ƙwarai har ya zama sai abin da ya ce shi za a yi. Daga wannan suna ne Kanawa suka riƙa yi wa kowane bafada zambo suna cewa na Gulle dangin sarki. A zamanin Kisake ne waɗansu shehunnai suka zo Kano daga Tunis da waɗansu littattafai na fiƙihu kamar Mudawwana da Jami'u da Sagiri. Bayan rasuwar Kisake sai aka naɗa Yakubu, amma da yake Gulle ya fi shi kwarjini sai ya kore shi ya tasamma karɓe mulkin. Sai yaƙi ya tashi tsakaninsa da Galadima Tuma, aka kwana 70 ana bugawa, sa'annan aka kashe Gulle. Aka nemi Yakubu ya komo sarauta sai ya ƙi, ya kama ɗalibta. Yakubu ko wata 5 bai ƙarasa ba a sarauta. A zamanin Abubakar Kada aka fara karatun taron cikar shekara irin wanda ake a unguwar Madabo. A zamaninsa kuma Katsina ta kawo babban hari har Salanta, da Kanawa suka fito fitowar fari sai aka kori Kanawa. Matsawar da Katsina ta yi tana da yawa har ƙauyuka da yawa suka ƙaurato zuwa birni, birni ya cika maƙil. Sa'adun Muhammadu Sheshere ɗan Yakubu ya ci sarauta, sai ya kai hari har kusa da Katsina. Suka gamu da Katsinawa a Kankiya, aka buga, Katsina suka yi kora. Dukkana suka fashe aka bar sarki shi kaɗai ba kowa sai ‘'yan mutane kaɗan da turakin manya. A zamanin Muhammadu Zaki, Kwararrafa suka shigo ƙasar Kano, suka yi ta cin garuruwa har Kano ta yi rauni ƙwarai. Katsinawa kuma suka ci gaba da yawan hari. An ce ba dan addu'ar da malamai ke yi kullum ba, da ba abin da zai hana Katsina ta mallaki Kano a wannan lokaci. Shekara 11 ana yunwa, jama'a suka ƙuntata, gayar ƙuntata. Da abin ya kai la haula, sai sarki ya shawara da mutanen gari duka, suka haɗu akan a samu wata dabarar da za a kuɓuta daga masifar Katsinawa. Sai Shehu Abubakar Magarabi ya yi alkawari zai taimake shi, da ya ba shi sa'a, sai sarki ya fita zuwa Katsina ranar sallah. Suka haɗu da Katsinawa aka buga, Kana suka yi babban nasara har suka ciyo dawaki da lifida. An ce a wannan yaƙi an yi wa Katsina ɓarna mai ɗimbin yawa. A zamanin Muhammadu na Zaki aka ƙara birnin Kano daga ƙofar Dogo zuwa ƙofar Gadon Ƙaya har zuwa ƙofar Kansakali. Abinka da zamanin da, sa'ad da kowane abu yake da sauƙi, a sa'ad da ake ƙarin Wambai giwa saboda ya faranta wa sarki rai in ya komo daga yaƙi, wanda shi Wambai bai samu damar zuwa ba saboda lalurar rashin lafiya, kullum kaɓakin tuwo 1000 yake kawowa wajen masu aiki, kuma a yanka shanu 50. Ranar da za a ƙare aikin, sai Wambai ya ba kowane ma'aikaci riga ɗaya cikin ma'aikatan nan alfen, aka yanka shanu 300 a ƙofar Kansakali. Wane mutum? Bayan wannan kuma akan yi sadaka mai ɗimbin yawa, kuma da sarki ya dawo sai Wambai ya cika aikinsa, ya ba sarki dawakin zage 100 kowanne da mai jinsa. Sai sarki ya murna ƙwarai, ya ce me zan ba wannan ɗan taliki da zai faranta masa rai? Sai fada suka ce ai sai a bashi Ƙaraye. Sai aka bashi Ƙaraye. Wannan karimci da Wambai ya yi shi yasa aka riƙe masa kirari ana cewa giye da gari Abdullahi Tunkun Dorina. Har yanzu kuwa ana yi wa kowane Wambai wannan kirari. Da dai Wambai ya samu Ƙaraye sai ta san Katsina ya riƙa hari yana waso dukiya da kaya har ya ciyo doki 1000 da bawa 1000. Ƙarshen gidan Rumfa. Sarakunan gidan Muhammadu Rumfa sun yi shekaru 163 suna sarauta. A zamanin su Kano ta bunƙasa wajen addinin Musulunci da kuma siyasar mulki. Zuwan Shehu Magili tamkar shara hanya ce ga dukkan Larabawan da suka yi ta zuwa Kano don haka ciniki da malanta. Yaƙe-yaƙen da Kano ta sha fama da su sun baiwa Kana ƙarfin hali da dabarar yaƙi. Wannan bunƙasa da Kano ta yi ko za ta ɗore? Ko sarakunan haɓe za su riƙe abin da Bagauda ya shimfiɗa? Kuma Muhammadu Rumfa ya zo ya kyautata shi? Ga dai lissafin sarakunan gidan Rumfa, su ne Muhammadu Rumfa, shekara 37 a sarauta, Abdullahi shekara 10 a sarauta, Muhammadu Kisake shekara 58 a sarauta, Yakubu watansa 4 kawai, Dawuda watansa 1 kawai, Abubakar Kada shekara 7 a sarauta, Muhammadu Sheshere shekara 9 a sarauta, Muhammadu Zaki shekara 37 a sarauta, Muhammadu Nazaki shekara 5 a sarauta. Na uku, gidan Kutumbi. Ƙarewar yaƙin Katsina. Bayan rasuwar Muhammadu Nazaki, sai ƙasaitar Wambai Giwa ta yi yawa, har Sarki Kutumbi ya ji tsoro kada ya kangare sai ya tuɓe shi. Sarki Kutumbi mutum ne mai himma, a zamaninsa fada ta yi arziki. Shi ne ya fara karɓar jangali wurin Fulani har ya naɗa wani bawansa sarautar sarkin shanu shi ke karɓar jangali. Sarki Kutumbi ƙasaitaccen sarki ne. An ce idan ya fito hawan idi ko yaƙi, a gabansa akwai ganga 100 da kakaki 25, a bayansa da ‘'yan banga 50 da dawakin zage 100 sun yi ado da kayan zinare da azurfa. Shi ne ya gina gidan gandun Tokarawa, nan yakan yada zango in za shi yaƙi, in ya komo kuma yakan sauka a gandu ta unguwar Rimi. An ce Katsinawa ne suka kashe shi sa'ad da ya kai hari can. A zamanin Shekarau wani sahibin Kutumbi wanda ake kira Malam Atumana ya shirya tsakanin Kano da Katsina, har ya yi addu'a wanda duk ya sake farwa wani da yaƙi ba zai samu nasara ba har tashin kiyama. Shekara jan 80 Kano ta yi tana yaƙi da Katsina. Dafa'in Sarkin Kukuna. Sarki Kukuna, Madaki Koma ne ya tuɓe shi, amma ba da son manyan gari ba irin su Galadima. Don haka bayan naɗa Soyaƙi, sai mutane suka aike wa Kukuna a ɓoye suka ce ya komo. Sai ya tafi Gaya, sarkin Gaya ya sawo shi gaba da runduna ya nufo Kano. Kamar yadda za mu gani nan gaba cikin zamanin Fulani, Yusufa daga Gaya suka ɗauro niyyar shigowa Kano. Wato Gaya dai ashe, tun asali wuri ne inda ake ɗamarar cin Kano. Da Madakin Koma ya samu labari, sai ya tura Kana suka fito har Hotoro don su gamu da Kukuna. Da aka buga, sai Kana suka munafunci Madaki suka fashe, domin daman can ba san ransu a kori Kukuna ba. Da Kukuna ya ga an bar Madaki shi kaɗai sai ya kansa, sai Madaki ya wajen ƙofar duka wuya, ya shigo gari ya ce da sarkin ƙofa ya rufe ƙofa, amma kafin ya rufe sai Kukuna ya shigo ya zarce gidan sarki. Ya iske sarki Soyaƙi a zaure mai shika-shikai tare da babanni. Sai Kukuna ya zare takobi ya ce da sarki Soyaƙi, tashi fita, in ba haka ban ɗauke kanka. Sai ya fita aka gina masa gida a Dukurawa. Da dai Kukuna ya ga ya zauna, ya kama mulki sosai, sai niyyar rama gayya akan Madaki Koma, sai ya tuɓe shi ya masa ƙasƙanci mai yawa. Da Kukuna ya ga al'amarin sarauta yana rawa, sai ya shirya da limamin ‘'yan doya, aka yi wani dafa'i, aka binne a zauren Kuka da zauren Turaki da turakar Kano, da niyyar duk wanda ya sarauci Kano kada a tuɓe shi, komai tsawon zamani. Don haka Sarki Kukuna ba za a mance da shi ba saboda wannan ƙoƙari da ya yi wa sarakunan Kano da suka biyo baya. Zamanin sarkin Kano Bawa babu wata fitina sai zaman lafiya, shi ya gina zauren Kishi saboda karatu a ciki, shi ne kuma ya gina soran Dukko, domin Dukko wani mutum ne wanda ya samu alfarma wurinsa, ba sa rabuwa sai kwanciyar bacci. Mutuwar Wali Mai Kalgo. A zamanin Sarki Dauda sai sarkin Kwararrafa ya sake kawo hari har zuwa Baƙin Ruwa, suka riƙa kisan mutane. A cikin wannan kashe-kashen ne suka kashe Wali Mai Kalgo a gidansa, wato inda kabarinsa yake yanzu can bayan kurkukun Goron Dutse. Jama'ar gari suka taru a ƙofar gidan sarki, suka kafa wata al'ada a Tuji, duk Kwararrafan da ya iso wajen sai ya faɗi matacci. Sarki ya iso ya sa aka cire al'adan nan, sannan Kwararrafa suka samu damar yin ɗauki suka kashe mutane da yawa. Dama tun kafin Kwararrafa su iso Kano, Wali Mai Kalgo ya baiwa sarki labarin zuwansu, ya umarce shi da barin garin, don haka ya sa aka cire al'adar da aka fa a Tuji. Sarki ya nufi Daura, suka bi shi har Jalli, sannan suka komo. Bayan kwana 40 da sarki ya komo, sai ya taras duk Kwararrafa sun fita daga garin. Shi ne fa tsofaffin yanzu ke cewa Kano ta taɓa zama kwana 40 ba mutane cikinta. A zamanin sarkin Sharefa aka kafa waɗansu abubuwan zalunci da ake fama da su har yanzu. Abubuwan su ne kamar kuɗin aure irin wanda dagatai ke karɓa, da kuɗin kasuwa, da kuɗin ƙaro. A zamanin Sarki Kumbaru, Kano ta yi yaƙi da Gobir, kuma a zamaninsa ne Sarkin Borno ya kawo hari Kano ya shigo har fage, wani wai shi Malam Ɗahir Bindoma ya roƙe shi ya yi wa Kano afuwa, ya kuwa yarda. Kumbaru shi ya tsananta kuɗin kasuwa wanda Sharefa ya kafa, abin ya tsananta har Tirabusawa suka fita suka tafi Katsina, talaka kuma suka tarwatse. Karan Ada da Tagwai. A zamanin Kumbaru wani daga cikin jarumawansa wai shi Sarkin Ringim Ada ya yi tawaye har ya ci garuruwa da yawa ya tasama birnin Kano. Kumbaru ya rasa yadda zai yi da shi. Yana cikin haka har Allah ya turo masa Jarmai Tagwai ya je ya fasa taron Ada, Kumbaru ya samu lafiya. Labarin famar Sarkin Ringim Ada da Kumbaru da yadda Jarmai Tagwai ya raba faɗan ba ɓoye ba ne wajen mutanen Kano na yanzu. Dalili kuwa domin akwai wani makaho makaɗin garaya wanda ake kira Ada wanda yake ba da labarin Ada da Tagwai a waƙe. Wannan makaho mashahuri bai mutu ba sai zamanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Shi Ada Bafulatani ne, ya zo daga wajen Macina da shanu masu yawa, ya sauka a bakin kogin Gwaram ya kafa Ringim. Bayan Tagwai ya fasa taronsa sai ya tafi da Magaran. Sa'ad da Shehu Usmanu ya bayyana sai ya tafi karɓar tutar cin Kano. Shehu ya ce da shi an riga an bayar, har yanzu zuriyar Ada ita ce take sarautar garin Ringim. Sarki Alhaji Kabe ya yi yaƙi da Gobirawa a wani karo da aka yi tsakaninsa da Sarkin Gobir Babari, an yi masa ɓarna ƙwarai saboda dafi da Gobirawa suka zo da shi. Kabe mutum ne mai yawan fitina ta yaƙe-yaƙe da yawan yanka mutane. A zamaninsa Kano ba ta samu zaman lafiya ba. Bayan Kabe ya mutu, Sarki na Yaji ya hau gado, sai rahama ta sauka Kano. Kano ta samu zaman lafiya domin shi Sarki na Yaji mutum ne mai sanyin zuciya da salihanci, har mata su ne masa laƙabi mai lafiya. Sarki Babba Zaki, ko da shike yana da ƙarfin hali da jarinta, duk da haka mutum ne shi mai tausayi, shi ya gina gidan sarauta na Takai har ya niyyar tarewa a can, sai mutane suka ƙi. Da wannan abu ya samu, da kila yanzu birnin Kano na Takai. Mutum ne shi mai yawan yaƙi kuma yana da nasara a cikinsa. An ce galibin yaƙinsa da bindiga yake yi, har ana masa kirari ana cewa Jan Rino gasa giwa. Babba Zaki ya riƙi fadawa fiye da 40, kowanne yana ganin ba a fi shi ga sarki ba.
Madalla, nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau. Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.